Cikin ainihin wato ghafla, alamar ghafla, a ga mutum yana ta ɓata lokaci ba tare da wata samun fa'ida ba a ƙarƙashin wannan ɓacin lokacin. Na yi mana magana kwanaki jama'a, wai da daddare ne, gari ya waye ne, mutane ke zama suna rubuta text ɗin Juma'at Mubarak? Ban sani ba. Sai ka ga text shafi 3 na GSM ya zauna ya rubuta Juma'at Mubarak, yana ta distributing, yana ta transmitting. Abin cewa wannan Juma'at Mubarak da yake aikawa, wace fa'ida za ta dawo mishi da ita? Babu, babu. Don baka da wani hadisi da za ka kawo ko aya da za ka ce wannan abin da yake akwai wani lada da yake samuwa akan haka. Ba wata aya ce ya fassara ba, wani sako ne na hadisi ya fassara ya tura wani ba balle ya karanta ya amfana. Juma'at Mubarak. Wannan kenan jama'a. Mutum ne zai zauna ya buɗe jaridu guda 10, duk sai ya karance su daga sadda ya je ofis har zuwa ƙarfe 10. Wace fa'ida ke cikin wannan? Na'am, akwai wata fa'ida da take komawa gare shi, to ba wannan ake ba. Amma a'a, kawai yana ɓata lokacin shi ne. A halin a daidai wannan lokacin Ƙur'ani na nan yana jiran shi ya buɗe shi ya karanta, domin nan ne labaran gaskiya jama'a.